الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، har yanzu dai muna cikin babin da ke bayanin falar darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kan shauran al'umma duk baki ɗaya. قال أخبرنا عبد الله بن صالح، أليس كذلك؟ وهو كذلك؟ قال حدثني الليث قال حدثني يزيد هو ابن عبد الله ابن الهاد عن عمرو بن أبي عمرو عن أنس بن مالك قال يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa inni anni, ya ce na ku ko anni au inni, eh inni qala inni Abdullahi ibad alqawl inni abad almasdar za ce anna au anni, amma بعد القول إني قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني. قال إني منذ الله صلى الله عليه وسلم يتي تبس لليني لأول الناس تنشق الأرض عن جمجمتي يوم القيامة ولا فخر. منذ الله يتي نيني فرق وندا kasa za ta tsage ya fara fitowa, shi aka ce jumjuma. Jumjuma shine kashin kokon da ke kai inda ƙwaƙwalwa ke ciki. Wala fakhara, ya ce ba da alfahari ba. Wa u'ta liwa'ul hamdi wala fakhra, za a bani kuma liwa'ul hamd ba da alfahari ba, tutan godiya daraja ce. In aka kawo liwa'ul hamd za a ba wanda ya fi kowa ne. Wa ana sayyidun nasi yawmal qiyamati wala fakhra, manzo Allah ce ni ne shugaban mutane ranar tashin alkiyama wala fakhra, ba da alfahari ba. Wa ana awwalu man yadkhulul jannata yawmal qiyamati wala fakhra, ni ne farkon wanda zai shiga aljanna ranar tashin alkiyama ba da alfahari ba. To sa'an nan sai nuna yadda za a yi ya shiga aljanna, ya ce wa ati babal jannati, sai na zo kofan aljanna, fa akhudh bi halaqatiha, sai na kama abin buɗe kofan aljanna din. Fa yaquluna man hadha, sai a tambaya da an ji motsi sai a ce wane ne wannan? Fa aqulu, sai na ce ana Muhammadun, fa yaftahuna li. Fa aqulu, sai na ce ana Muhammadu, ni ne Muhammad. Fayaftahuna li, sai a buɗe min ƙofar. Dama ni aka ce sai na zo a buɗe. Duk wanda ya zo rannan bakin ƙofar nan ba za a buɗe ba, ko annabi Adam ya zo ba za a buɗe mishi ba, annabi Ibrahima, annabi Nuhu, Annabi Musa, duk annabawa baki ɗaya ba za a buɗe ma kowa ba. Abinda aka ce musu sai Muhammadu ya zo. Ya ce wane ne wannan? Ya ce ana Muhammadu, ni ne Muhammad. To shi kenan, dama kai aka ce a buɗe wa wannan ƙofa. Fa yaftahu li, sai a buɗe min kofan aljanna. Fa adkhulu, sai na shiga. Fa ajidu aljabbara mustaqbili, sai aka kawo sifar jabbiran jabbar, saboda ranar tashin alkiyama ne, sifatul intiqami, sifatul quwwa, sifar jabarutiyya. Sai na samu aljabbar gabana. Ina mana jabar gabana? Sai Allah ya tajalli, sai ya nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi ma dusan Turi Sina a tajalli, Annabi Musa ya gani ko? Da Annabi Musa ya gani sai ya faɗi ya suma. To manzon Allah in Allah ya tajalli ya gan shi sai ya faɗi ya sujjada. Akwai bambanci tsakanin wanda ya gani ya firgita ya faɗi ya suma da wanda yana gani ya faɗi ya yi sujjada. Akwai bambanci ko ba bambanci? Fa asjudu lahu, sai na yi sujjada. Fa yaqulu, sai Allah madaukakin sarki ce Irfa rasak, ka tashi ka daga kanka, ya Muhammad, kaga girmamawa kenan. Irfa rasaka ya Muhammad, irfa rasaka ya Muhammad, girmamawa kenan. Takallam yusma minka, kai magana za a shaurare ka. Wa qul yuqbalu minka, ka faɗa za a karɓa. Me bambanci tsakanin takallam da qul? Akwai bambanci ko ba bambanci? Takallam yusma mink wa qul yuqbalu mink. Akwai bambanci ko duk ɗaya ne? Akwai bambanci ko ba duk ɗaya ne? Menene bambanci? Takallam yusma mink, kai magana za a shaurare ka. Me yiwa a shaurare ka ba yi ma abin da kake so ba, ba haka ba ne ba. Amma wa qul yuqbalu minka, ka faɗa abin da ka faɗa za a karɓa, za a yi maka. Washfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka ceto. Fa arfa rasi, sai na daga kaina. Fa aqulu, sai na ce ummati ummati ya rab. Malamai suka ce bambanci a nan shine duk wani wanda ka gani farfajiyar alkiyama ɗin nan rannan tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshen annaba da manzannai, kowa yana cewa nafsi nafsi, kowa ta kansa yake, kowa ta kansa yake. Kowa sai ce Allah ya yi fushin da bai taba yin irinsa ba, ni kaina ban san meye matsayina ba yau. Annabi Musa ya ce ni da danki baki ya mutu, ina me zan na san matsayina a yau? Wannan ya ce na yi ƙarya so ɗaya kuna, wannan ya ce na yi kaza, wannan ya ce na yi kaza. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk da wannan girman wannan wajen da firgita da menene, sai ce ummati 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 ya rab, ya rab, ummati ummati. Ma'ana al'amarin al'ummarsa shi yake damun shi. Fa yaqulu, sai a ce izhab ila ummatika. To wannan maganar an shiga aljanna, ana cikin aljanna kenan, an gama da wannan, sai aka dawo wata magana, sai aka ce izhab ila ummatika faman wajadta fi qalbihi mithqalu habatin min sha'irin min al-imani fa adkhilhu aljanna. Wa'anda aka saka su ta kaje cikin al'ummarka, wanda kaga yana da imani ko da kwatankwacin menene, ka fitar da shi, an baka ceton shi, ka shigar da shi aljanna. Fa azhabu, sai na tafi, faman wajadtu fi qalbihi mithqalu dhalika adkhaltuhum aljanna, sai na je waɗanda aka bani izini din, sai na shigar da su aljanna. Fa ajidu aljabbara mustaqbili fa asjudu lahu, sai kuma na sake gani na biyu, aljabbar yayi tajalli gabana, ina kallon shi, sai na yi sujjada. Fa yaqulu irfa rasak ya Muhammad wa takallam yusma wa qul yuqbalu mink, yuqbal mink, washfa tushaffa. Fa arfa'u ra'si fa aqulu ummati ummati ya rab. فيقول اذهب إلى أمتك فمن وجدت في قلبه مثقال حبة من خردل. Yanzu an ƙara rage abin wanda ka samu cikin zuciyarsa imani kaman ƙwayar menene da menene, menene da menene. Yanzu duk wanda ka samu cikin zuciyarsa akwai kaman kurar taga, komen kankantarsa imani, misqala habatin min khardalin min imani, min al-imani, fa adkhilhu al-jannata, ka shigar da shi aljanna, Allah ya baka izini. Fa azhabu faman wajadtu fi qalbihi misalu zalika adkhaltuhum aljannata, sai na je waɗanda na samu imani gwargwaro wanda aka bani izini ɗin nan a cikin a zukatansu, sai na shigar da su aljanna. Wa faraga min hisabin nas, Allah madaukakin sarki an yi hisabi, an yi hukunci. Wa qada al-faragu inda Allah shine yayi hukunci. To wa udkhilu man baqiya min ummati min an-nari ma ahli an-nar. To sai waɗansu cikin al'ummar manzon Allah musulmai kenan suna cikin wuta tare da ‘yan wuta. Fa yaqulu ahlun nar, sai ‘yan wuta, saboda waɗannan sun zo ziyara ne za su fita, wayancan kuwa mazauninsu kenan khalidina fiha abadan.
Sai su ce musu, to me musuluncin ku amfanin me ya muku? Gashi yanzu yau mu da ku ke cikin wuta. Me amfanin musuluncin da kuka yi a duniya kenan? Ma agna ankum annakum kuntum ta'buduna Allah wa la tushrikuna bihi shay'a. Me amfanin musuluncin da kuka yi a duniya? Gashi yanzu mu da ku muka saura a cikin wutar. Fa yaqulu al-jabbar, sai Allah madaukakin sarki ya ce, fa bi'izzati, na rantse da buwayata, la u'tiqannahum minan nar, wallahi zan ‘yanta su daga wuta. Fayursalu ilaihim, fayursalu ilaihim, fayukhrajuna minan nari wa qad imtahashu. Sai a aika a ce aje a fitar da su, wayannan na goranta musu a duniya kuna musulunci, yanzu me musulunci ya amfana muku? Gashi shaura mu da ku duka a cikin wuta. Sai Allah ce to na ‘yanta su, na ‘yanta su. Karamci, karama daga Allah, rahama daga Allah, na ‘yanta su. Sai a je a ɗauko su daga cikin wuta, sun ƙone sun babbake. Fayudkhaluna fi naril hayat fayanbutuna fihi kama tanbutu alhibbatu fi gutha'is sayl. Sai a fito da su daga cikin wuta, sun kokkone sun babbake, sai a je a shigar da su a cikin wata korama, wani ruwa, ma'ul hayat ake ce ma wannan. Sai a shigar da su, sai a wanwanke su, sai ga sun toho kaman yadda ake shuka alhibba, wani tsiro ne da yake fita bakin kogi, bakin ruwa, yanzu yanzu sai ga ya girma. Wa yuktabu baina a'yunihim, sai a rubuta akan goshinsu, ha'ula'i utaqa'ullahi, wa'annan ‘yantattun Allah ne, Allah ne ya ‘yanto su daga wuta. Fayuzhabu bihim, fayudkhaluna aljannata, fayaqulu lahum ahlul janna, sai a je da su a saka su aljanna, fayudkhaluna aw fayadkhuluna aljannata, sai su shiga aljanna. To sai ‘yan waɗanda aka tarar a cikin aljanna ɗin sai su ga akan goshinsu an rubuta ha'ula'i aljahannamiyuna, ma'ana waɗannan daga jahannama suka fito suka zo suka shiga aljanna. Fa yaqulu jabbar bal ha'ula'i utaqa, ha'ula'i utaqa'ul jabbar. Shi Allah ce a'a, waɗannan ƴantattun aljabbar ne, Allah madaukakin sarki. Eh, aina mahallu shahid na bayanin fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Gashi ko ina ya fada, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan. Babban mahallu shahid wannan kowa ta kansa yake, amma manzon Allah yana ummati, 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 ba ta kansa yake ba, za al'ummar sa yake. An fahimta? Sa'annan kuma wannan shafa'a da aka bashi ya je ceto waɗanda ke cikin wuta, komin kankantar imani a cikin zuciyar mutum sai a cire shi, sai a ba manzo Allah izini ya je ya cire shi, ya saka shi cikin aljanna. An fahimta? Wannan duk ya nuna, yana nuna daraja da fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan dukkan halitta kenan. Eh? Ai manzo Allah tun duniya Allah ya yabe shi da wannan. Ma zagal basar wa ma taga. Laqad ra'a min ayati rabbil kubra. An fahimta? Ma'ana aka ɗauke shi daga Makka, aka je da shi, ya hau sama inda bai taba, abin da ba a taba gani ba. Mala'ika Jibrilu ma da ke hawa yana sauka yau da kullum, sai da ya je inda aka shata mishi layi, ya ce iyakaci na a nan ba zan iya tsallakawa ba, kai ka tafi. Manzo Allah ya je ga komai, amma Allah ya yabe shi ce ma zagal basar wa ma taga. Bai rikice ba, komai yana. Manzo Allah ya ce ya ga kaza, har ya je zanta da Allah madaukakin sarki bai rikice ba. Saboda me? Allah ya kinsa shi, ya sa masa ƙarfin da zai iya yin wa'annan duka ba tare da ya ji tsoro ko ya rikice ba, saboda habi shine ana habibullah. Ba haka ba ne ba? To shi yasa da aka zo ranar lahira, dama Allah ya kinsa shi, ya ce ni ne zan yi musu ceto, ni ne zai musu hutuba in suka, ni ne zai musu kaza kaza suka yi kaza. To Allah sai Allah ya kinsa shi, ya sa masa ƙarfin zuciya, ya sa mishi zantuttuka, ya sa mishi komai da komai, ya bashi izini ya zo yana magana, yana magana, yana musu bayani, annaba da manzannai kenan. An fahimta? Sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية عن يونس ابن ميسرة عن أبي إدريس الخولاني عن ابن غنم قال يتي نزل جبريل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ملائكة جبريل يا سوكو منزon الله صلى الله عليه وسلم، فشق بطنه سيتساغ cikinsa. ثم قال جبريل، sa'an nan sai Jibrilu ya ce, da ya tsaga shi ya fesa abubuwa na hikima na komai da komai, ya fitar da rabon shaidan. Fa qala thumma qala Jibrilu, sa'an nan sai Jibrilu ya ce qalbun waki'un, ay zuciya mai ƙarfi, fihi uznani sami'atani, ga kunnaye masu ji da bi, wa ainani basiratani, da idanuwa masu basira, ba masu gani kadai ba fa. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsiruna, suna gani amma ba su da basira. Amma wannan ya ce basiratani shine Muhammadun Rasulullah. Al-Muqaffi yana cikin sunan nakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Al-Muqaffi. Al-Hashiru khalaqaka Qayyim, khalquka qayyimun, haka aka halicce ka halittar. Wa lisanuka sadiqun wa nafsuka mutma'innatun. Abinda Jibrilu ya faɗa kenan. In bai gani ba zai faɗa, ya gani ne ai ya sani ko sai ya faɗa ko. Qala Abu Muhammad waki'un ya'ni shadid, zuciyarka na da ƙarfi, mai ƙarfin zuciya ne. In ba haka ba wanda zai shiga Lailatul Isra'i wal Miraj sai ya rikici, sai ya rikici, ya rasa abin da zai yi. Amma kana cikin natsuwa har ka je ka dawo. Sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية عن عروة بن رويم عن عمرو بن قيس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي إن الله بي الأجل المرحوم، Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ni ci ya saka ni cikin al'ajalul marhuma, ajali abin wa rahama, aiki kaɗan lada da yawa, shine al'ajalul marhum kenan. Yahudawa aka ce akwai aiki daga safiya zuwa tsakar rana, Nasara aka ce ku yi aiki daga tsakar rana zuwa azhar ko la'asar, za a ba ku kaza, kowa ya aka bashi. To musulmai sai aka ce daga la'asar ɗin nan dab da faduwar rana kuka yi aiki, sai su aka ba su ma wanda ya fi wancan. Suka ce ya manza, ya Allah, ya Rab, yaya mu muka yi aiki mai yawa aka ba mu, su suka yi aiki mai kaɗan aka ba su? Sai ce na zalunce ku ne, hakki ban ba ku hakkinku ba, na ba ku hakkinku. Su kuma falalata ce nake ba wannan na gada ba, ba ku da hujja da za ku ce ka yi aiki a baka kasa da aikinka shine an zalunce ka, amma ka yi aiki aka baka hakkinka, to don an ba wani sama da hakkinka ai ba a zalunce ka ba. Ko waqtasara li ikhtisara, Allah ya tattara mini kalmomi, kalma ɗaya man mana jawami'ul kalimi kenan. Kalma ɗaya manzon Allah zai faɗa, in an zo za sharha ta shi an samu shafuka guda nawa. Fa nahnu al-akhiruna, mu ne ƙarshen al'umma, wa nahnu sabiquna yawmal qiyamati, mu ne kuma ke riga kowa ranar tashin alkiyama. Wa inni qa'ilun qawlan ghayra fakhri, zan faɗi magana ba da alfahari ba. Ibrahimu Khalilullahi, Ibrahim Khalilullahi ne, wa Musa safiyullahi, Musa kuma zababben Allah ne, wa ana habibullahi, wa ana habibullahi, wa mai liwa'il hamdi yawmal qiyama, ni ke riƙe da liwa'ul hamdi ranar tashin alkiyama. Wa inna Allah wa'adani fi ummati wa ajarahum min thalath, Allah ya yi min alkawari a cikin al'ummata ya kare su da abu guda uku. La ya ummuhum bisanatin, ba zai hada musulmai duk su zamo fari ya same su da yunwa da talauci duk a rasa wanda zai kula da wani ba. Duk inda aka kai da talauci, duk inda aka kai da zafi, duk inda masu mulki suka riƙe dukiyar kasa, duk inda masu kaza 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 kaza, al'umma musulmi suna ci suna sha ko da daɗi ko ba daɗi. Wannan alkawari ne Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ka riƙe dukiyar ƙasa ko ka sake ko ka bayar ko kar ka yi, duk yadda aka yi sai dai a ce ko da daɗi ko ba daɗi, amma al'umma za ta rayu. Ko ba daɗi za ga almajiri ya zo yana bara a bashi tuwo, ko ba daɗi za shi ya ce ba. Allah ya yi wannan alkawarin, ba zai hada al'umma annabi baki ɗaya da talauci da yunwa ya kashe su ba har abada. Allah ya hana wannan. Yasa duk abin da za ka yi lokaci zai zo ya wuce, wannan ya zo, lokaci zai zo ya wuce, wannan ya zo, lokaci zai zo ya wuce. Al'ummar annabi ummatun marhuma. Wala yasta'siluhum aduwwun. Alkawari na biyu, kada wani makiyi abokin gaba ya zo ya yi musu kisan kare dangi. Ma'ana manzon Allah, Allah ya mishi wannan alkawari, al'ummar annabi ba wanda ya isa ya zo ya hada su baki ɗaya kashe su zama babu su ba. Shi yasa ko makaman nukiliya aka yi ko menene aka yi, ku da kuke da makaman nukiliya in kun harba ku za ku fara mutuwa. Wannan al'umma Allah ya kiyaye ta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa duk kere-keren da ake yi sai dai ku yi iya ku kashe abin da za ku kashe. Al'umma na nan sai an yi harba nukiliya ɗin, an yi duk abin da za a yi, ana jiran aji kuma ya kare, sai ga wani talaka ya tashi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Sa'an nan ya kawo musu bamfin da ba sa so, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ku taho ku yi sallah, ku taho, ku taho. Sai har yanzu wa'annan suna nan, har yanzu Muhammadu yana da mabiya. Ca muke sun kare, ina za ku kare su? Kuka halice su. Wannan duniya sai ran da Allah ya ga dama zai nade ta fa, ba wanda ya isa ya tashe ta sai ran da Allah ya ga dama. Kaddara ma za su tashi duniya din su kullum suna wa Allah su harba makaman nukiliya din. Mai tallan gishiri ya ce a shiga ruwa, walle mai tallan yalo in an shiga ruwa wa yake da kasara? Wa yake da kasara? Ku ne ba ku da rabo a lahira, kuma ku ce za ku tashi duniya, banda duniya ba abin da kuke da shi. In kun tashi duniya sai me? Ku ke da kasara. Shi yasa kullum sai wannan yana tsoratar da wannan, wannan ya tsoratar da wannan, suna wa Allah su harba nukiliya din duniya ta tashi. Wa ke da hasara? Su ke da hasara. Abinda ba sa so din wallahi sai sun ji shi. Talaka zai tashi, watakila ba shi da abin da zai ci ma. Da lokacin sallah ya kai sai ce a Allahu akbar, ya daga muryarsa ko ina, inda ka ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, wai mai kenan? Tawaye kenan na ƙarshe. Duk wani kabiru Allahu akbar minhu, duk wani mai ji da kanshi Allahu akbar minhu, duk wani mai mulki Allahu akbar minhu. Wa yake faɗar wannan? Talaka zai tashi ya faɗi wannan. Sa'an nan ya ɗaga muryar shi ce ashhadu an la ilaha illallah, ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ku shaida ko kar ku shaida, ni ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan kalmar da ba kwa so ga ta kuma sai an faɗe ta. Makaman nukiliya ba su isa su hana a ce muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi wannan al'umma wannan albarka, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ce wala yasta'siluhum aduwwun, babu wani makiyi da zai zo ya ce bara mu gama da su baki ɗaya mu hana musulunci. A'a, duk inda ka sani yanzu ana kiran sallah ana sallah, duk kasan da suka tsani suka ce ba sa son musulunci akwai musulmai kuma ana sallah. Banda Allah ya zai yi wannan, banda manzo Allah aka taɓa yi ma wannan, ba yadda za a yi, ba yadda za a yi. Shi yasa sai dai ka yi iya abin da za ka yi, ka je ka tarar da sakamakonka. Wala yajma'uhum ala dalala. Kuma Allah ya yi ma manzo Allah alkawari ba zai taba hada al'ummarsa duk akan bata ba, duk a hadu a bata. A manzo Allah ce la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaq mansura. Duk inda mutane suka yi zaka samu wani suna ciki suna cewa a Allah da manzonsa su kaɗai kamata, su kaɗai za a bautatawa, babu shirka kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai za a bi, ba bid'a kenan, ko a zage su, ko a dake su, ko a ba su, ko a hana su, waɗannan suna nan ba wai da son ransu suke ba, haka Allah ya shirya al'amari, ko ba sa so haka za a yi. To me yake ba da tsoro? Ba abin da ke ba da tsoro, ba abin da ke ba da tsoro. Wa al'ummar manzon Allah dai duk abin da turawa suka shirya, Na sai an wahal da mutane sun zo suna cin abinci a juji. In sun zo za su wuce shataletalen gidan Murtala, shi ana a zungure su da buredi, ku sai buredi, ku sai buredi. Masu tallan buredi ya suke yi? Ce wayannan mutanen har yanzu suna nan suna jiran su ji ana ci abinci a juji ko ana mutuwa kamar yadda kasan inda ake mutu. Sai sun zo shi ga ana biredi, za ka saya mai gida cike nan abinci. Har yanzu ba fara cin abinci a juji ba, kuma ba za su gani ba insha Allah. Shi yasa kasa masu mulki su riƙe dukiyar kasa ko su kasa sakan ma al'umma, wallahi gwargwado abin da za ku yi shi za ku yi, za ku bar al'umma kuma suna ci suna sha kuma suna rayuwa. Ba za a taba zama a waye gari al'umma musulmai ba wanda zai ba da abinci, ba wanda ke da abinci, kowa ya mutu dan yiwa ba. Wannan Allah ya hana wannan, yayi ma manzon Allah alkawari, darajar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Yasa an kace sai kaga bayan al'umma musulmai sai sun sha wahala, sai sun yi talauci, sai sun ci abinci a juji, sai sun yunwa ta kashe su. A kana jayayya da mu'jizan da Allah ya ba manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Eh, sallallahu alaihi wasallama. In kana cikin al'umman manzon Allah sai ka yi albishir, ka kwantar da hankalinka, abin da ake so ka yi ka yi, ka manta da kowa. Allah ya gama da komai, Allah ya ma gata. Lokacin da aka yi manzon Allah wannan alkawari, kana nan, ina nan, mun san abin da zai yi. To Allah ya kare mu, Allah ya kare ka, ya kare ni, ya kare ta, ya kare kowa da kowa. Saboda me? Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an zo an ƙwace kasan Filistino, to ga duniya duk suna la'anta, kuma ana kai kuɗi ana taimako. Ba haka ba ne ba? Mai dutse na fada da mai makamin nukiliya, kuma wannan ya gudu, wannan ya gudu. Banda Allah ya zai wannan. Ba ran da za a zo, sai ran da Allah ya sa wannan duniya lokacin ta ya kai za a tashi, shikenan sai a ce wani fiqa fi sur, wani fiqa fi sur. Wannan ba makamin nukiliya za a yi ba, busa za a yi a cikin ƙaho. Fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Da masu makaman nukiliya, da masu AK-47, da masu duwatsu, da masu komai da komai. Fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna. Sai a sake busa ta biyu, sai kowa ya waye gari gashi ya tashi tsaye farfajin alkiyama, kowa yana kallo me za a yau, ina muka waye gari yau. Duniya an gaba da ita. Yawma natwi as-samaa ka tayyi sijilli lil kutubi kama ba da na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna. Wannan abin da ka sani duniya duk babu su, an canza, an canza tsarin. Babu wannan kaza, babu wannan kaza, an gama da wannan tsarin rayuwar, wata rayuwa ce daban. Fa idahum qiyamun yanzuruna, sai kowa yana tsaye kalli me za a yi yau, me za a yi yau. Gashi nan ba mu da iko, tsirara ma muka tashi, ba mu da riga balle AK-47, ba mu da riguna balle makaman nukiliya, ba mu da riguna balle kaza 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 kaza. To an waye gari ranar lahira kenan, an shiga wani hali kenan kuma daban, sabanin abin da ka sani a duniya. To shine ran da Allah zai tashi alkiyama kenan. Amma babu wani makhluki a duniyan da isa ya tashi alkiyama, dan halittan Allah ya baka san adadin su ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Halittan Allah ai baka san duka ba, iyakacin abin da ka sani, abin da inda jirgin ka zai kai ka je ka sani. Sauran abin da Allah ya halitta ai baka san su ba, sai in Allah ya ga dama. To shine zaka tashe su, abin da baka sani ba, baka san yadda yake ba, baka san inda yake ba, ya za a yi ka tashe shi? A ba za ka iya ba. Babu ma ukrima bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi nuzuli ta'ami min as-samai. An yi wannan, an yi wannan, an yi wannan. To ai an samu annabi, Allahumma anzil alaina ma'idatan min as-sama'i takunu lana idan. Ba an saukar da abinci sama ba, manzo Allah kai ma an saukar maka abinci daga sama, mu'jizatan laka. Shine ce babu ma ukrima bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi nuzuli ta'ami min as-sama'i. Mana manzo Allah ma an saukar mishi da abinci daga sama kenan ko? To za mu gani ya za a yi. Abin mamaki shine duk abin da aka ce Allah ya ba manzo Allah na mu'jiza, Ba fada ake yi ba shikenan fa a sha shayi ko a ci gurasa ko a ci kilishi a zo a fada ba. A'a, sai an ce qala haddathana kaza, haddathana kaza, sai a kawo nassi abin da ke tabbatarwa. Ba fada ake haka kawai aje ana ta rudu da hayaniya da abin da ake yi ba. A'a, sai an kawo nassoshi da ke tabbatar da cewa manzon Allah, Allah ya bashi wannan abin, ba wai wai ba ne. An fahimta? Sai ce babu ma ukrima bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi nuzuli ta'ami min as-sama'i. Abin da ya fada kenan. To mecece hujjarka? Sai ce qala haddathana Muhammad bin Mubarak qala haddathana Muawiya ibn Yahya qala haddathana Arta ibn Munzir an Damrat bin Habib qala سمعت مسلمة السكوني وقال غير محمد سلمة السكوني، كو مسلمة السكوني كو سلمة السكوني، قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce muna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iz qala qa'il, sai wani mai tambaya ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hal utita bi ta'ami min as-sama? Eh, banda manzo Allah, ai inda in an tambaye ka kai fushi to babu abin da zaka faɗa ne, shine zaka yi faɗa. Eh, baya mai abin faɗa baya faɗa. Sai in baka da ka zo kana cewa kai ne, in an tambaye ka baka da abin sai ka je ka zazzaro idanu. To shi yasa kowa kafin a kai wannan matsayin an tara yan daba da muridai da me, yan daba da wani zai taba malam sai su tashi su yi hayaniya. Shi yasa malam baya tabuwa, shi yasa malam sai ya faɗi abin da ya ga dama ya kwana lafiya. Ba haka ba ne ba. Da ku kun san yan daba yan siyasa kadai ke tarawa, ba yan siyasa kadai ba ne wallahi. Eh, to an daina, wai ba ya so a faɗa zai ya shafe shi. Wallahi tallahi ana tarawa. Duk wanda ya san ba shi da gaskiya sai ya tara muridai ko almajirai ko yan daba. Ai suna ne, ai suna ne, aiki ɗaya ake yi. Wannan ce yan daba, wannan ce menene, wannan ce menene, wannan ce menene. Amma duk aiki da ake ana kare ƙarya ne, ana kare ƙarya ne. To ga wani ya ce ya rasulullah, hal utita bi ta'amin min as-sama? Ya manzo Allah, an taba kawo maka abinci daga sama kuwa? Mun gani ka sa hannu cikin abinci, abinci ya ishi mutane, duk wannan mu'jizozi ne. To an taba sauko ma da abinci daga sama? Qala na'am. Wannan shi ya isa nassi akan haka, tunda manzon Allah ne ya ce na'am. Fadar manzon Allah na'am ya fi ƙarfi da kaga abincin ma yana saukowa. Na'am, ya ce eh, sai kuma me? Ya ce utitu bi ta'amin. Qala ya nabiyallahi hal kana fihi min fadl? Ya ce an ba an sauko min da abinci. Shi ce akwai wata falala a cikin yin haka? Qala na'am. Ya ce eh. Qala fama fu'ila bihi? To me aka yi da abincin? Qala rufi'a ila samai wa uhiya ilayya anni ghayru labisin fikum illa qalilan. Aka daga abinci sama, ya aka ce ni ba zan zauna cikin ku ba sai lokaci kaɗan, mana alama kenan ko. Thumma talbathuna hatta taqulu mata mata, sannan ku saura ku rayu har kuna cewa mata mata, yaushe ne ma, yaushe ne ma. Thumma ta'tuni afnadan, sannan za ku zo mini tawaga, kungiyoyi kungiyoyi. Yufni ba'dukum ba'dan, sashin ku na karasa sashi. Baina yaday sa'a mautani yufni ba'dukum ba'dan. Abinda manzo Allah ya nema kenan aka hana shi, ya nemi huɗu aka bashi uku. To amma sai Allah ce a a wannan ba zan baka ba, babu wani arne da zai zo ya gama al'ummarka, amma fitinan su a cikin su ne, wannan fitin wannan, waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. An fahimta? Baina dai sa'a mautani shadidun wa ba'dahu sanawatu zalazil, mai tsanani. Sa'an nan kuma akwai zalazil, girgizan kasa ko Abuja kun gane girgizan kasa ko? Wannan aina mahallu shahid da manzo Allah ce na'am, an sauko mai da abinci sama, shikenan.
Maganar manzo Allah ta fi ka ga abinci ma yana saukowa, saboda idan ka zai yi yaudare ka. An fahimta? قال أخبرنا عثمان بن محمد قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا سليمان التيمي عن أبي العلاء عن سمرة بن جندب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بقصعة من ثريد فوضعت بين يدي القوم. An kawo akushi na الثريد. الثريد shine a kawo gurasa, burodi, a yayyanka, a zuba miya a ciki. Bayna yadayil qaumi fata'aqabuha ila adh-dhuhri min ghadwati. Tunda asuba al'umma ta zo tana cin wannan abincin, tunda safe har zuwa azhar abinci bai kare ba. Yaqumu qaumun wa yajlisu akharuna, wa'annan su ci su tafi, wa'annan su suna su ci su tafi. Fa qala rajulun li Samurah bin Jundub, sai wani ya fada ma Samura dan Jundubin, ya ce masa: amma kana tumaddu, ba ana karowa ba ne, ana kawo muku madadi ba? Fa qala Samura: min ayyi shay'in ta'ajabu? Samura ya ce, me zai baka mamaki? Ma kana tumaddu illa min hahuna, ma kana tumaddu illa min hahuna. Ina ma'ana hahuna? Daga sama kenan ko. Wa ashara bi yadihi ila samai, ya nuna daga sama ake saukowa da shi. Yanzu maganar Samura shi yafi ƙarfi a cikin nasi ko fadar manzo Allah? Na'am, fadar manzo Allah, na'am, sallallahu alaihi wasallam. Babun fi husnin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, babin da ya zo na bayanin kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don an ce munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husn fihi ghairu munqasim. Ai kyan manzon Allah ba wanda ya samu irin shi. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husn fihi ghairu munqasim. Haka aka fada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam al-Busairi kenan ko. قال حدثنا محمد بن سعيد قال أخبرنا عبد الرحمن بن محمد عن أشعث بن سوار عن أبي إسحاق عن جابر بن سمرة قال، an karbo daga sahabiyul jalil Jabiru dan Samura ya ce: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة إضحيان, na ga manzon Allah a cikin dare mai haske, wa alaihi hullatun hamra, ya sa tufa ja. Faja'altu anzuru ilaihi wa ila al-qamar, shi yana in kalli wata, in kalli manzon Allah, in kalli wata, in kalli manzon Allah, wane ne yafi haske? Qala, ya ce, falahu wa kana ahsana fi aini min al-qamar. Wallahi manzon Allah yafi kyau a ido na, yafi wata kyau haske. Sallallahu alaihi wa sallam. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi, a cikin kyawun shi manzon Allah. Fajawharul husni fihi ghairu munqasim. Shine aka ba da misali, faddurru yazdadu husnan, eh, wa huwa man falaysa yanqusu qadran ghayra munsajimi. Ai lu'lu'i yana ƙara kyau in aka shirya shi, aka shirya shi, in aka cire shi aka tarwasa, darajarsa za ta ragu ne? Darajar na nan, lu'lu'i ne, lu'lu'i ne ko? Eh. قال أخبرنا إبراهيم ابن المنذر قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي ثابت الزهري قال حدثني إسماعيل بن إبراهيم ابن أخي موسى عن عمه موسى ابن عقبة عن كريب عن ابن عباس قال، an karbo daga Abdullahi dan Abbas shi ya ce: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلج الثنيتين. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutafallijat, ina ma'ana mutafallijat? Masu goge hakoran su da ya ce manzon Allah mai wushiriya ne, wushiriya kuma mai kyau. Idza takallama ru'ya kan nuri yakhruju min bayni thanayahu. In manzon Allah ya magana sai a ta ganin haske na fita tsakanin wushiryarsa, sallallahu alaihi wasallama. Haka ne, duk sa'an da aka ce manzo Allah na da kaza, sai an kawo haddasana fulana, haddasana fulana, har a kai sai a faɗa. To tabbas kenan ba rudu ake yi. Eh?
Laula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. قال أخبرنا محمود بن غيلان قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا مسعر عن عبد الملك بن عمير قال قال ابن عمر، عبد الله بن عمر يشي: ما رأيت أحدا أنجد ولا أجود ولا أشجع. Ban ga wani mai karamci da baiwa da bayarwa ba, ko kuwa mai shaja'a, wala auda'a, kuma ban ga wani mai haske mai kyalli min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kamar manzon Allah ba. Yanzu Abdullahi dan Umar ai hujja ne, tunda shi ya ga manzon Allah, kuma sahabi ne, kuma ya ce ga abin da ya gani. To me zaka ce? Babu. Dole sai bi. Sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا إبراهيم ابن المنذر الحزامي قال حدثنا عبد الله بن موسى قال حدثنا أسامة بن زيد عن أبي عبيدة ابن محمد بن عمار بن ياسر قال: قلت للربيع بنت معوذ ابن عفراء، نفد ربيع إر معوذ بن عفراء، صفي لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ce ke ki siffata mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda kin gan shi. Qalat, sai ta ce: ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, al'amarin ba sauƙi ne da shi ba. Law ra'aitahu ra'aita shamsu tali'a. In ka ga manzon Allah, kaga rana tana huduwa, kamar rana ce ka ganta tana huduwa. Eh, kana ganin manzon Allah to kaga haske kenan, kamar rana ce ta huɗu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا حجاج بن المنهال قال حدثنا حماد بن سلمة قال أنبانا ثابت عن أنس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أنس. Wane ne Anas? Khadimin manzon Allah. Shi sa to tabbas ne abin da ya fada, ya gani, ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azharal lawn. Azharal lawn shine fari ya hadu da ɗan jaja kaɗan, ya fi kyau a wajen Larabawa. Ka anna irquhu al-lu'lu, ka ce gumin manzon Allah in yana gudana jikin shi kamar lu'lu'i ne, haske za ka gani kamar lu'lu'i. Idza masha takaffa'a, in manzon Allah yana tafiya yana karkata zuwa gaba haka. Wa ma masastu, ya ce wa ma masastu hariratan wala dibajatan alyana min kaffi, ban taba riƙe wani dibaji ko wani abu mai laushi kamar hannun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wala shamamtu ra'ihatan qattu atyaba min ra'ihatihi miska wala gaira. Ban taba jin wani kanshi kamar kanshin jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko miski ko wani turare duk baki ɗaya. Eh. Saboda yawan shafa turare, manzon Allah ya wuce unguwanku zuwa an jima, duk wanda ya shi ya bi wurin zai san manzon Allah ya wuce, zai ji ƙanshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, ga hurul kaisi yana yabon abin nan din shi ce eh ba haka suke yake yabon ba. Sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس بن مالك قال an karbo daga sayyidina Anas dan Malikun, Allah ya kara masa da ya ce khadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wata riwaya na yi manzo Allah hidima shekara 8, wata riwaya shekara 10. Ya zauna yana ma manzo Allah hidima. Mahaifiyarsa ta ce ya manzo Allah, ga dan yaro Anas, mahaifiyarsa Umar zai zo yayi maka hidima, ya zo yana yi maka hidima, zai samu albarka ko? Ya ce na zauna na yi ma manzon Allah hidima shekara 8, wata riwaya shekara 10. Fama qala li ufqattu wala qala li li shay'in sana'atuhu lima sana'ata kaza wa kaza aw halla sana'ata kaza wa kaza. Bai taba yin fushi ce uf ba, bai taba cewa dan me kai kaza ko dan me ba kai kaza ba.
Shekara 10, shekara 8 yana manzo Allah hidima, manzo Allah bai taba kama shi da laifi ba. Yanzu wa aka yabo kenan? Ah? Manzon Allah. Me ake yabo na manzon Allah? Hakuri. To duk hakurin manzon Allah in aka yi kuskure, da Anas ya yi kuskure, manzon Allah zai ƙyale shi? Eh? Sallallahu alaihi wasallama. Wa qala la wallahi, sai ce na rantse da Allah, ma masastu bi yadi dibajan wala hariran alyana min yadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Bai taba riƙa dibaji, ya taba dibaji ko wani abu mai laushi kamar laushin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala wajadtu rihan qattu aw arfan kana atyaba min arfi aw rihi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban taba jin wani kanshi ba kamar irin kanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan suna fadar abin da suka gani ne da abin da suka ji, ba waiwai ba ne, ba rudu ba ne. An fahimta? قال أخبرنا محمد بن يزيد الرفاعي قال حدثنا أبو بكر عن حبيب بن خضرة قال حدثني رجل من بني هريش قال كنت مع أبي حين رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ماعز بن مالك. Yace ina tare da mahaifina a lokacin da aka jefi Ma'izu ibn Malik al-Aslami, wanda yayi kaza aka je aka jefe shi. Falamma akhadhatuhu al-hijara, da ya ji zafin dutse jifa, falamma akhadhatu al-hijaratu arabtu fadammani ilayhi fasala alayya min araq ibtihi mithlu rihil misk. Yace da yaji zafin dutse sai rikice ya firgita, sai manzo Allah ya kama shi. Da manzo Allah ya jawo shi ya kama shi mai jikin shi, sai ce sai ya ji kanshin hamatan manzo Allah kaman ya fi komai kanshi. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق عن البراء وسأله رجل قال أرأيت كان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل السيف؟ كباني لاباري فسكن منظور الله صلى الله عليه وسلم كمن تكو بيتك؟ قال لا، مثل القمر. Yace a'a, kaman wata yake. To takobi ai ƙarfe ne zai dogo ko da tsawo. Sai ce a'a, fuskan manzon Allah kaman wata take, sa'an nan kuma ga haske yadda wata take da kuma hasken da wata take da shi, haka fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. قال أخبرنا يزيد بن هارون كان أنبأ شريك عن الأعمش عن إبراهيم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرف بالليل بريح الطيب. Yace ana sanin manzon Allah cikin dare da kanshin turare. Komin duhu in manzon Allah ya wuce waje, in ka zo ka wuce wajen sai ka ji kanshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya zamana suna ya ce alam tara yani kullama jitu tariqan wajadtu biha tiban wa illam tatayyabi. Alam tara yani kullama jitu tariqan, baka ganni ba duk sa'an da na zo mata a cikin dare, at-turuq al-maji'u bil-layl, wajadtu biha tiban wa illam tatayyabi, zan ji kanshi a jikinta ko da bata shafa turare ba. To me ke sa haka nan? Yawan shafa turare. To balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake ba zai iya zama ba sai da turare, yana ganawa da mala'iku, yana ganawa da fula da fula. Sallallahu alaihi wasallama. قال أخبرنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا إسحاق ابن الفضل ابن عبد الرحمن الهاشمي قال أنبأ المغيرة ابن عطية عن أبي الزبير عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يسلك طريقا أو لا يسلك طريقا فيتبعه أحد إلا عرف أنه قد سلكه من طيب أرقه أو قال من ريح أرقه. Wai duk sa'an da manzo Allah ya shiga hanya ya tafi, daga baya in ka zo ko baka san manzo Allah ya bi wajen ba, kana tafiya sai ka ji kanshin manzon Allah, sai ka san cewa lalle manzon Allah ya bi wannan hanyar.
Lokaci ya cika. Mun je ƙarshe. Sallallahu alaihi wa sallama. Eh? Eh? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.